Yar uwanki musulma kina jin haushinta, ta taka ki, ki ce kika taka ni, kika taka ni. Billahi azim zaki san wanda kika taka. Haka ba a makaranta, wannan abun kunya. Musulmai abun da suke yi in aka taka kafansu, in dan uwansu musulmi ya taka bai sani ba, sai i haƙuri sannu, su za su ba ma dan uwansu musulmin haƙuri. Wanda ya taka sun, maimakon shi zai fara ba da haƙuri, kuma su za su ce dan Allah yi haƙuri, na sa kafa ban sani ba ne, baka ji ciwo ba, ce a'a ai kai ne zan baka haƙuri. Haka musulman kirki suke yi. Amma kawai ku ana cewa in an yi magana sahabbai suna ɗaukan abinci su ba ma mutane, mutum ya ɗauki gida ya raba, za a zauna. Yanzu waye zai ɗauka maka gida ya raba? Kana jira sai na ɗauki rabin gida na baka, ka isa? Sannu ba yin haka yanzu. Kirkin a nuna amaliya irin wannan aiki ba za mu yi irin na sahabbai ba. Son banza, kana jira mata na uku in ce zo ka ɗauki ɗaya in sake ɗaya, wanda ba zan saka ba. Ga ayyukan alkhairi da yawa ba za ka yi ba. Ga ayyukan alkhairi da yawa. To irin waɗannan ayyuka shine ake so kada ku zama kuna murtake fiska, wato fara'a da fiska ma in kuka yi sadaka ne ma ƴan uwanku musulmai. Ga inda aya muka kwana, kace me?
Zalika mimma auha ilayka rabbuka min al-hikma.
Allah ya ce zalika, wannan dalilin wannan, mimma auha ilaihi, wato shine abin da muka maka wahayi, wato da wannan littafi, wato shine alqur'ani.
Fala taj'al ma'allahi ilahan akhar.
Wato kada ku sanya ma Allah abun bauta na daban, inji Allah.
Fatulka fi jahannama maluman madhura.
Sai ku wato Allah ya ce sai ku zama an tunkuɗa ku wato daga cikin wutar jahannama, sai ku zama abun zargi kuma abun tunkuɗewa ga rahama. Don haka babu kyau ku sanya ma Allah kishiyoyi abun bauta na daban. Akwai wanda ya yadda Allah ne yake kashewa, yake rayawa, yake azurtawa, yake talautawa. Ya yadda wannan. Ya yadda yake aihuwa, yake hana aihuwa, yake ba da lafiya, yake warkarwa. Amma bai yadda ba shi Allah ne yake, idan yana gida Allah ne zai kare shi, amma in ya fita waje ba Allah ne zai kare shi ba. Akwai irin waɗannan da yawa. To musulmai kar ku yadda da irin waɗannan. Ku yadda Allah ne sak, Allah mai kashewa, Allah mai rayawa. Wanda zai taimake ka ya hana ka mutuwan, inda zai mutu shi ma da ya hana kanshi mutuwa, ba zai hana ba. Ba kwa gani irin wannan samfur? Za ka ga mutum ne yana warkar da mutane bai da lafiya, magani ya ba su lafiya su warke, bai hana ba Allah ya nuna maka shine Allah, sai shi ma a jarrabe shi, sai ka je yana mura, sai ka je yana akar maka Allah ya ce wallahi mura, kuma yana ba zai ba da maganin muran kuma. Ba ku gani wannan irin samfur din a rayuwa? Kwakwalwanku ba ku ganewa har yanzu? Eh? Dan haka dukkanku ɗaya ne, amma wanda ya yi kwas, ya yi kwasa-kwasai na ilimi, ilimi gaskiya ne, kuma bincike gaskiya ne. Kun gane ko? Saboda haka kuma mata halal ne a addinin musulunci ku je ku nemi ilimi domin ku zauna da al'umman mata ku taimake su. Kun ga Shifa bintu Abdullah, ita ce jatumar Abdurrahman bin Auf. Shifa bintu Abdullah likita ce a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mata suna ba da gudumawa kala-kala a addinin musulunci. Mata suna ba da gudumawa kala-kala a gidan aure. Mata suna ba da gudumawa kala-kala a jami'a. Mata suna ba da gudumawa kala-kala a polytechnic. Mata suna ba da gudumawa kala-kala a secondary. Mata suna ba da gudumawa kala-kala a primary school. Mata suna ba da gudumawa kala-kala a nursery school. Bele irin wajen karatun addini. Don haka mata ku ba ƙananan mutane ba ne a wajen Allah. To Allah yana girmama ku a dalilin ku mata. Allah ya ce na cire doka daga yau, manzon Allah ka zo ka shela ma duniya, ka yi public announcement, ka gaya ma mutane Europe, ka gaya ma mutanen Asia, ka gaya ma mutanen America, ka gaya ma mutanen Africa, ka gaya ma mutanen Nigeria da shauran ƙasashe na Sahel, ka gaya musu cewa Allah ni na sa daga yau kar mutum ya sake kashe ‘ya'yansa saboda tsoron talauci, ‘ya'ya mata a binne su da rai, kada a sake. Daga yau kar a sake.